Isti'aza ko basmala, mai kiran sallah ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, sai ya fara kiran sallah. Wannan bid'a ne. Bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ana faɗa su ne wajen karatun alqur'ani, musamman a'udhu billahi minash shaitanir rajim wurin karatun qur'ani ake faɗin wannan, ba wurin kiran sallah ba. Sai wuraren da shari'a ta ce a nemi tsarin Allah daga shaitan, sai kuma wuraren da shari'a ta ce a yi basmala. To kiran sallah bai cikin su. Haka masu kiran sallah su takaita akan fara kiran sallah kai tsaye. Abu na biyu, mai kiran sallah in ya ƙare baya yi wa manzon Allah salati, baya kuma roƙa mashi wasila. Shi zai wadata ne da ladar da ya samu. Masu sauraren shi suna koyi da shi, su ne annabi ya ce in sun ji mai kiran sallah ya kiran sallah su yi koyi da shi, in ya ƙare su yi ma annabi salati sannan su roƙa mashi wasila. Amma shi mai kiran sallah bai cewa komai farkon fara kiran sallah sai dai ya fara. Haka in ya kawo ƙarshen kiran sallah bai ƙara komai sai dai ya shiru. Wannan kenan. Abu na biyu kuma da muke ganin ta wasu masallaci suna yi, sai ga mai kiran sallah ya zo ya kira sallah, kiran sallah farko, kafin kiran sallah na biyu sai dan gaya mutane cewa saura minti kaza, jama'a saura minti 7, kada a makara, a tashi, kada a makara. Wannan ma bid'a ne. Zamanin Imam Malik an samu wani mutum da ke haka. Imam Malik ya tsawata mashi ya ce kan kada ka kawo wata sabuwar bid'a a nan garin namu. Haka kiran sallah kada ya wadata. Ai shi yasa ita sallah asuba aka shar'anta mata yin kiran sallah biyu, wanda ba sallar take da kiran sallah biyu in ba asuba ba. Sai juma'a, ita ma sai zamanin Uthman bin Affan buƙatuwar ƙara kiran sallah ya samu aka ƙara shi. Amma ta sallah asuba tun zamanin annabi kiran sallah biyu take da shi, saboda lokaci ne na bacci da gafala, sai a kiran sallah farko sannan a yi na biyu don mutane su tashi. To da haka a takaita ga abin da ya zo akan sunna. Allah ya datar da mu ya muna muwafaqa.